Gagarumin rikici na neman barkewa tsakanin gwamnatin jihar Bauchi da wata ƙungiyar 'yan maulidi da ke cikin jihar, inda ɗaya daga cikin jagoranci ya fito ya kokanta akan cewa suna da wani fili wanda suka samar tun iyaye da kakanni wanda suke aiwatar da zagayen maulidi a ciki. Kwatsam sai aka ji gwamnatin jihar Bauchi ta ainihin wato tana yunƙurin ta gine wannan fili. A taƙaice dai gwamnatin jihar Bauchi ta ƙwace wannan fili, za ta gina wata cibiya a wajen. Hakan ce ta sa suka fito suka kokanta domin duniya ta ji abin da ake shirin yi musu, abin da suke ganin kamar danniya ce ko ƙwace ne ko fin ƙarfi ne gwamnatin za ta nuna musu.
Barka da wannan lokaci.
Barka da alhamdulillah.
Masha Allah, da farko al'umma za su so su ji gabatarwa da gare ka, shin da muke tare a halin yanzu?
To alhamdulillah, assalamu alaikum, sunana Alhaji Abubakar Waziri Kafin Iya da ƙaramar hukumar Kirfi, amma ina zaune a nan cikin garin Bauchi a ƙarƙashin jagorancin Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi a wajen shekara 40 muna almajirai a gidansa kuma muna muridai. Kuma ni ne shugaban kwamitin Maulidi na jihar Bauchi. A shekarun baya a Riyala na yi shugabanci na shekara 5, yanzu kuma ina shugaban kwamitin Maulidi na ƙungiyar da ake kiranta Zumratu Ta'awun Alkhairiyya, wanda headquarter ta yana nan cikin garin Bauchi da kuma faɗin jihar Bauchi da sauran sassan Najeriya duka muna da members da kuma wasu daga cikin executive.
Karmakallahu, me ke tafi da kai a wannan lokaci?
Alhamdulillah, abin da yake tafe da ni shine kamar yadda kowa ya sani, sha'anin shugabanci wani abu ne wanda yake mai nauyin gaske, kuma duk ɗan abun da ya motsa dole kai shugaba za a yi ta kanka. Wato don haka akwai wani abun da ya so ya faru ko kuma yana ma faruwa a yanzu haka, shine filin ƙwallon Kobi. Wannan filin nan da aka sani tsawon shekara da shekaru shine babban matattara na hidiman maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren fita muzaharar maulidi, wato ma'ana zagaye gari na maulidin manzon Allah ranar 12 ga watan Rabiul Awwal kowane shekara. An sani wannan manyan magabatanmu ne suka assasa wannan abu a bisa koyarwa ta addinin musulunci, wanda suke jagoranci wannan abu suka fara tara mutane ake tashi daga filin ƙwallon Kobin nan zuwa inda za a zagaya. Daga cikinsu akwai babban kurwa shine Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yau sama da shekara 50 suka ƙirƙiri wannan abu. To wannan filin da ake taruwa a kansa, kwatsam ni ina wajen tafiya tsakanin daga shekaran jiya zuwa jiya yau ina gurin tafiya, sai ina ta karɓan kiraye-kirayen al'ummanmu da shugabannin ƙungiyoyi daban-daban waɗanda suke maulidi cewa gwamnatin jihar Bauchi ta karɓe wannan fili da niyan wai za ta gina makaranta, za ta dawo da Kobi Firamare School da sauran wasu gine-gine. To wannan ya zama mana dole mu fito mu yi bayani wa duniya akan wannan abu, saboda sha'anin shugabanci babu yadda za a yi mu bari wani abun da yake faruwa da wata hidiman mu ta musamman, sannan kuma mabiya suna ta neman meye dalili, mu shugabanni mu yi shiru ba zai yi ba. Dole mu zo mu yi wa al'umma bayani, mu yi wa gwamnati bayani, saboda watakila ko ba hakan take nufi ba, ko kuma akwai wasu abubuwan da ba ta fahimta ba a cikin aiwatar da waɗannan abubuwan, wanda idan muka yi shiru ba mu ce komai ba, duk abin da gwamnati ta yi a cikin rashin sani ba mu da hanzari.
Karmakallahu, ka ambaci cewa gwamnati ta ƙwace. Shin dama wannan waje mallakin ku ne?
Idan na ce gwamnati ta ƙwace, to kuskuren baki na yi, wato gwamnati za ta gine wannan gurin, dama guri na gwamnati ne. Kuma ba mu da wata takarda a rubuce ta yarjejeniya cewa gwamnatocin da duk aka yi baya sun bar mana wannan guri don filin maulidin. A'a, an saba a ɗabi'ance kawai nan ake zuwa a haɗu. Gwamnatocin ba suka lura da wannan abun da kuma muhimmancin abun, sai suka bar shi a haka. To ita wannan gwamnati idan ta zo ta ce za ta yi gini, ba mu da ja, lallai gurinta ne. Ba mallakan mu ba ne, mallakan gwamnati ne. Amma abin da muke kallo, ita gwamnati duk wani abunta na maslahan al'umma ne. Jihar Bauchi, duk Najeriya ba gurin da ake, ba inda ake yin maulidi wanda ya kai na jihar Bauchi, wanda duk duniya in kalle shi yana ɗauke hankali, saboda yanzu babban jagora akan harkar Allah da manzansa a West Africa ko a duniya shine Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Zaka karaɗa duniya na baka samu dattijo kamar sa ba. Da haka kasancewa yana jagorantar maulidi, sai kaga Al'ummar duniya ne suke zuwa Bauchi don su saurari Maulana Shehu in an waye gari, kuma su tsaya su dubi muzahara, su dubi irin tawagar da ake yi wa tariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akramakallahu, a matsayin ku na shugabanni, musamman a ɓangaren makaranta.
Na'am.
Gwamnati ta ayyana cewa wannan waje tana so za ta yi gina makaranta ne.
Na'am.
Me yasa kuma a layin ku kuka fito da misali wani abun da kamar yake adawa da haka?
Abin da ya sa muka yi faɗi haka, manzo Allah ya fi komi a cikin musulunci in ba Allah ba. Makaranta kowace iri ce, ko ta koyar da addini ce, ko ta koyar da sana'a ce, muhimmancinta ko kusa bai kai muhimmancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake taruwa domin sa a wannan filin shekara da shekaru. A nan shekarar da aka haifi manzon Allah, ba makaranta ba, masallaci, masallacin ɗakin Allah, ɗakin Ka'aba, gida ne, a ɗaki ne na farko a duniya wanda Allah ya ce a yi shi, aka turo mala'iku kamar yadda tarihi ya tabbatar mana aka gine. Wannan ɗakin Ka'aba bai kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma wasu da suka zo za su rusa ƙananun halitta kawai sunan su tsuntsu, Allah ya turo musu ya halakar da rayuwarsu. To duk duniya nan Allah ya ce tsuntsu, ba wanda ya san iya kalan yawan tsuntsayen Allah. Har yanzu in zaka taɓa wani abin da bai kai manzon Allah ba, Allah ya karɓi faɗan ya turo tsuntsaye, ko Allah ya karɓi faɗan shi da kansa ya halaka Abu Lahabi da matarsa. To ina ga idan ka taɓa hidiman manzon Allah. Maulidin nan ko wasu ba su sani ba, Allah kan ya sani dan Annabi Muhammadu muke yi. Kuma ko wasu ba su gamsu ba, mu da muke yi bisa ikilasi dan Annabi Muhammadu muke yi. Gwamnan mu na yanzu, gwamnan jihar Bauchi, muna da kyakkyawan alaƙa da zato a kansa. Kusan ni in ce tun da muke gwamnoni ba mu taɓa yin gwamna mai ƙaunan Annabi kamansa ba. Hujja shi ne, kaman barawar haka, wani daga cikin malaman da muke da su a nan jihar Bauchi ya taɓa darajar manzon Allah. Ya saba yin haka, gwamnatocin ba suna barin shi, amma wannan gwamnati mu a zaton mu saboda shi gwamnan shine jagoran gwamnati, yana ƙaunar manzon Allah, ya goyi bayan mu, ya ba mu dama dukkan matakan da za a ɗauka a hukumance don ladabtar da wannan mutumi da yau manzon Allah katsalanda, ya ba da goyon bayan nan, kuma an yi hukunci, kuma abin ya ba da mana. A yanzu mu a zaton mu ba mu zaton cewa ya canja daga ƙaunar ma'aiki. Don haka idan mashawarta ne suka kawo masa, watakila su ne ba su sani ba, ko kuma daga cikinsu akwai waɗanda ba sa ƙaunar ma'aikin suke ba shi wani shawari. To muna tunatar da shi da sauran dukkan kabinet ɗin gwamnati. Mu abin da malamanmu da shehunanmu suka rene mu a kai, ladabi da biyayya wa shugabanni da gwamnati. Amma idan an taɓa mu akan Annabi kuma ba mu da tsoro akan wannan. Daga gwamna ya sake nazari akan wannan abu, filin nan a bar shi wa Allah da manzansa, a ci gaba da wannan lamari. In ko har ba zai yiwu ba wannan gurin, to muna kira gwamnatin jihar Bauchi ta yanzu za ta iya sayan gari guda ta mai da shi wani abun amfani. To hidimar manzon lafi komai amfani. In wannan ba zai yiwu ba, ta nemi wani guri nearest din wajen, wato makusancin gurin, ta saya, ta biya, ta share mana fili kamar yadda ta yi a nan anguwar Kurmi. Mu san cewa wannan an bari don martaban manzon Allah ne.
Akaramakallahu, a yau an waye gari da ganin wasu ƙungiyoyi, ko mu ce matasa yara, suna ɗaga kwalaye a wannan wajen. Ko malam yana da masaniya game da wa'innan matasa da suka fito da sunan zanga-zanga?
Ka san shi matashi, idan abu zai faru wani lokacin shi matashi baya sauraron magabata, yana ganin kamar wannan fitowan shine kawai maslaha, kamar abin da ya faru da ƙasa baki ɗaya ma ai kwanakin baya. Mu a matsayin mu na shugabanni muka ce dan Allah da Annabi a yi haƙuri mu ɗauki koyarwar malamanmu, kar kowa tukunna ya fito, ba a kai ga matakin fitowar nan ba. Hasali mu a karatu muna da fahimtar cewa fitowa zanga-zanga wa gwamnati ba abu ne mai kyau ba, musulunci ba zai karɓe shi ba. Muna dogaro da hadisi da manzo Allah yake cewa isma'u wa adi'u walau ta'ammara alaikum abdan habashiyan. Daga waɗannan da suka fito, waɗannan yaran, mun yi ƙoƙari muka ce kar su fito. Fitowansu ba mu sani ba, ba da yawun mu shugabanni suka fito ba. Muna kuma tabbatar wa al'umma da gwamnati mu ba masu fitowa zanga-zanga ba. In ma ta gagara, wata hanya ce daban ta diplomasiya za mu ɗauka, ba ta hanyar zanga-zanga ba. Kuma alhamdulillahi masu fahimta da masu zurfin ilimi a cikin lamarin sun bi shawarin mu. Ai kaga ba wani muhimmin mutum da ya fito cikin wannan zanga-zangan, ko yake mu a wajen mu duk masoyin manzo Allah muhimmi ne.
Tare da cewa kuna da masaniya cewa filin nan na ita gwamnati ne, Kuma ta yi shawarin cewa za ta yi makaranta a wannan waje.
Na'am.
In ta ce ba za ta karɓi shawarwarin ku ba, menene kuke gani mataki na gaba?
Idan ba za ta karɓi shawarinmu ba, in har ba wani hujja wanda lallai hankali da shari'a zai kama ba, to dama na faɗi muna da wani zaɓi ɗaya. Muna roƙonta da ta nema mana wani fili kusa da wajen. Idan duka biyu ba zai yiwu ba, na faɗi wata magana, na ce ba wanda ya san iya yawan kalar tsuntsayen da Allah yake da su. A ɗakin Ka'aba da bata kai manzon Allah ma Allah ya tura tsuntsaye. To akan hidiman manzon Allah, idan gwamnati ta ki ta kowane ɓangare, za mu ja bakin mu mu shu mu bar faɗan na Allah ne ba namu ba ne.
A ƙarshe,
Kuma ba za mu yi komai ba.
A ƙarshe, wani saƙo kake da shi musamman ga su mabiyan da kuka ce kun ɗan fara ganin sun bijirewa kiran ku har sun ɗan fara ɗan ɗaga takardu, kuma ƙananan yara haka?
Saƙonmu don Allah, dukkan ƙungiyoyinmu masu maulidi, in dai don Annabi Muhammadu ne ake yin maulidi, in ana yin maulidi don mun ji Allah ya ce a so manzo Allah fiye da komi, shi yasa muke fitowa muna nuna soyayyar mu, kuma ba laifi ba. To in don dai Annabi Muhammadu, don Allah da gaske muke yi, kowace ƙungiya ta yi ƙoƙarin duk inda ta yi jin motsin wasu yara za su fito da sunan wannan abu da sunan maulidin Annabi, don Allah ya yi ƙoƙarin hana su ta hanyar da shari'a ta tsara cewa a kira su a yi musu bayani, a ce fitowar nan ba ta da muhimmanci, ba a iso wajenta ba. Wannan shine saƙon ga duka duk wanda yake maulidi don manzo Allah, ya hana kowa fitowa muzahara, ba fito, ya hana kowa fitowa zanga-zanga. Babu ruwanmu da zanga-zanga, ba mu da kes. Mun ce zanga-zanga musulunci bai karɓe ta ba, muna bi koyarwar manzo Allah. Amma in dai akan wannan ne, idan gwamnati ta karɓi shawarin mu, dama haka muka san gwamnan nan na yanzu yana son Annabi. Idan kuma wani abu ya sauya wanda ba mu sani ba, idan suka ki, tsuntsayen Allah ba wanda ya san iya yawansu da iya kalar su, sai mu ja mu bar faɗan wa Allah. Duk yadda kai faɗan Allah ya ta kama ka, don a wanda bai kai manzo Allah ma, waliyi ma, waliyi ma, manzo Allah ya ce man ada, hadisi rabbani ya ce man adani waliyan faqad azantuhu bi harbi. Yaƙin Allah ba da igwa ba ne ko da samfurin skirt ko da nukiliya ba ne ba. Allah ne kaɗai ya san irin makamansa, kuma wallahi ba wanda ya sai tsere masa. Akan manzon Allah mu sai dai mu taya Allah yaƙi ta hanyar addu'o'i. Allah ya mu roƙi Allah, kai ne mai ƙarfi, ƙarfinka akan manzon Allah ya cinye duk wanda yake so ya yaƙi da sha'anin manzon Allah nan. Zan nanata, a kyakkyawan zato da muke da shi, gwamnan jihar Bauchi baya adawa da harkar manzon Allah, amma a cikin al'ummansa yayi hattara, akwai wanda suke so su ɓata sunansa a daidai da saura kaɗan ya ƙare gwamnatinsa. Mu kuma fatanmu da shi, yanda ya fara da bismillahir rahmanir rahim a harkar gwamnatinsa, muna so ya ƙare da alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan shukran lillahi. Haka muke so ya ƙare.
Masha Allah, muna godiya malam da wannan ziyara.
Amin, amin. Allah.
Sai uwa masu kallo, Allah muku ba shakka idan wannan zargi da ake ya tabbata, wannan rashin kyautawa ne kuma yunkurin fin ƙarfi ne ga talaka. Talakawan da suke fita suke ba da ƙuri'a domin su kawo gwamnati, ƙarshe idan gwamnati ta ci sai kuma ta riƙa yaƙi da talakawan da ainihin muradunsu, wani lokacin ma ta riƙa ƙoƙarin ƙwace haƙuƙuwa da talakawan waɗanda ba ma gwamnati ba ce ta samu musu da su, su suka yi wahala suka samar da abinsu, gwamnati tana iya zuwa ta handama ta yi babakere. Ba shakka muna mulkin demokuraɗiyya ne, ɗan adam yana da ‘yanci a ba shi dama ya yi abin da bai saɓa doka ba. Bai kamata gwamnati ta riƙa gina buƙatunta a kan kafaɗu na mutane ba, ko kuma ta riƙa wawushe arzikin talakawa. Za su so idan zaɓe ya zo a ƙara kaɗa musu ƙuri'a, za su so ko da su sun gama, to za su so jam'iyyar su ta ci zaɓe. Bai kamata a ce su riƙa yin abin da suka ga dama ba. Bayan haka, yana da matuƙar muhimmanci mu ɗauki darasi cikin abin da ya faru. Duk wanda duba abin da yake faruwa a jihar Bauchi tsakanin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi da gwamnatin jihar Bauchi, da yadda ake zargin wato gwamnatin tana samun ziga ne daga wasu 'yan ɗariƙa, to zai yi mamaki ƙarara a ce yau kuma haka ta faru tsakaninsu da ainihin wato gwamnatin jihar. To in haka ne, to kaga wannan ya isa darasi ga su 'yan ɗariƙa su gane cewa ba daidai ba ne su marawa wani ɗan siyasa baya wanda duk abin da zai yi ne domin buƙatunsa kawai, don kasuwarsa ta buƙatar siyasa. Domin da'iman 'yan siyasa na gina ayyukansu ne a bisa kasuwar buƙata. Duk abin da kasuwar buƙata ta bi ta kansa, za su iya bi ta kan wani abu ba tare da duba wata yarjejeniya ko duba wata kyautata da ta gabata tsakaninsu da wannan ba. In banda haka, a matuƙar zargin da ake na cewa 'yan ɗariƙa sun marawa wato Ƙauran Bauchi baya wajen abin da suka faru tsakaninsu da Dr. Idris, ko ana ganin su suke ziga shi Saboda saɓaninsu na aƙida, shi kuma saɓaninsa na siyasa ne. To kaga kenan sun tafka babban kuskure, domin abin da ya faru tsakanin Dr. Idris da shi wato mai girma gwamnan jihar Bauchi zai iya faruwa tsakaninsu da shi, gashi ma yanzu wani abu ya dullo kai. Da haka wannan ya isa ya zame musu darasi, ba daidai ba ne kuma mara ɗan siyasa baya akan wata buƙatar sa ko wani abu da wani ya saba masa yake so ya hukunta shi da haƙƙi ko ba da haƙƙi ba, ku mara masa baya ko ma ku riƙa zigawa don wannan malamin ya faɗa cikin wahala saboda kawai kun yi saɓanin aƙida. To fa kuma idan kasuwar buƙatar wani ɗan siyasa ta bi ta kanku, zai murƙushe ku ne don ganin buƙatarsa ta biya. Wannan kuma shine abin da 'yan demokuraɗiyya musamman na Najeriya suka gina siyasa a kai. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.